Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 54. Ni kan gabaki ɗaya jikina a mace yake, na rasa abin da yake damuna. Kina da labarin mutuwar? Kasu ƙarasawa ya kawai ya zuba min ido. Cikin faɗuwar gaba na ce, mutuwar waye? Waye mutu? Sun koyar da kansa yana motsa tiɗin gabansa ya ce, sai haƙuri, dukkanin mai rai mamaci ne. Alhaji Nura ya riga ya mu gidan gaskiya kwana 2 da suka wuce. Wani irin kallo nake masa kafin wasu zafafan hawaye su wanke min fuska. Na ce, yanzu Alhaji Nura ya mutu har an yi kwana 2, amma a rasa wanda zai faɗa mini. Haushi ta bashi ganin tana kuka, sai kawai ya ja bakin sa ya shiru, ya kuma ci gaba da kurɓar tea ɗin nasa. Khalid, me ya sanya ka san da mutuwar baka faɗa min ba? Ashe sai yasa kwana 2 gaba ɗaya narsa abin da ke damuna. Allah sarki, Alhaji Nura ya mutu ya bar wannan duniya mai cike da ruɗani. Ya kalle ta da faɗin, wannan kukan dai da kike bashi da wata fa'ida, addu'a zaki masa, idan kuma zaki bi shi lahirar dama hanya a buɗe take. Cikin hawaye ta ce, eh, idan lokaci na yayi dole da tafi, ko ina so kuwa ko da bana so, babu wanda zai zauna ya dawwama a duniya, can ne gidan gaskiya. Saboda haka duk wanda ya ɗauki zafi da duniya to gwara ya sauke, domin ba matabbata ba ce. Bata rai ya ce, Sa'ida, maganar nan ta isa haka, bana buƙatar ta. Miƙewa ne na bashi gurin, ina jin sanda yake jan dogon tsaki a kaina. Bayan kwana 3 da faruwar al'amarin, Hauwa har gida ta zo ta min gaisuwa, muka jima muna kuma jajanta al'amarin. Yadda take bin labarin irin mutuwar da ya sa na dinga zubar da hawaye. Na ce, Hauwa, ai ni gaba ɗaya Khalid bai faɗa min ba, ya ce kawai ya mutu amma bai ce da ni accident ya ba. Ta ce, ai kuwa yana da kyau ki je gaisuwa, domin a ranar da muka je gaisuwa da jama'ar gidanmu, mahaifiyarsa da matarsa Murja sai tambayar ki suke yi. Na ce, Allah sarki, insha Allah zan je ne musu gaisuwar Hauwa, amma ba na tsammana har ya mutu da aure a tsakankaninsa da Murja. Kisan tun da asirinta ya toni shikenan suka rabu. Hauwa ta ce, Allah sarki, amma baki ga yadda ta shiga damuwa ba. Ni dai har muka ma fito daga gidan bata daina kuka ba. Na ce, Hauwa, ai dole kuma anti Murja ta kuka, uban 'ya'yanta ne fa, kuma ta cutar da shi sosai, ta yaudare shi, ya ɗauki amana da yarda ya bata, amma ta zalunce shi, zalunta shi take yi, kuma tana masa fasikanci a gida. Hauwa ta ce, to Allah ya shirya ta, ya sa kuma mutuwar tasa ta zama silar shiryuwarta, Allah kuma ya raya abin da ya bari. Hawaye na share da faɗan, amin amin ya Allah, amin amin. Mun jima tare da Hauwa nan muna hira, nan take kuma ta bani labari tsakaninta da yaya Aminu, sun fahimci juna sosai, amma kuma tana jin tsoron aurensa saboda kada ya kasa biya mata buƙata. Kwantar mata da hankali ne na ce, Hauwa, insha Allah ba za ki samu matsala ba, domin kuwa ina ji a jikina cewa yaya Aminu ya samu lafiya, saboda haka ki aure shi da kyakkyawar manufa. Ta ce, to shikenan Sa'ida, ki taya ni da addu'a akan lamarin. Na ce, insha Allah zan miki addu'a Hauwa, Allah ya baku zaman lafiya. Ta amsa da amin ya Allah ƙawata. Duk da na san ba a guri na yake ba, sai da na zauna zaman jira shigowar tasu domin shaida masa uzurina na zuwa gidan gaisuwar Alhaji Nura. To a wajen 10:30 dare ina kuma zaune a falo, bai shigo ba dai. Miƙewa ne na nufi bakin windon domin na duba na ga ya dawo ko kuwa wani sa'in haka yake yi, ko ya dawo baya shigowa ya yi min sallama sai da safe idan zai fita. Duka motocinsa suna nan, alamun ya nuna min ya jima da dawowa. Girgiza kaina kawai ne na saki labulen windo ɗin ɗaki na nufa domin na kwanta na samu natsuwa, amma a zahirin gaskiya al'amarin yara ya so mai isa ta. Washe gari da wuri na kammala komai, na shirya tsaf, na zauna zaman jira shigowar tasa. Cikin ƙananan kaya shigo, ya shirya tsaf da shirin fita, amma babu walwala a tare da shi. Kau da ɓacin raina ne na gaishe sa, ya amsa yana gyara wuyan rigarsa, ya ce, za mu je asibiti da Jamila yanzu. A nutse na ce, me yake damunta? Dan ya mutsa fuska ya ce, zazzaɓin dare take, sai kuma kasala da rashin ƙwarin jiki. Na ce, Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Ya amsa da amin. Yana ƙoƙarin fita, sunansa na kira, ya ja ya tsaya yana kallo na. Na ce, yana so na je gidan gaisuwar nan. Shiru yana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin. Na ce, kaga yau sadakar bakwai, zan samu jama'a sosai, sai ne musu gaisuwa. Cikin takaici ya ce, ke yanzu idan aka ce da ke ki je sai ki je? Rai a ɓace na ce, wace irin magana ce wannan? Ko babu haihuwa a tsakankanina da mutuna, akwai alaƙar aure da ta haɗa mu. Kada kuma ka manta irin hidimar da ya mana ni da gwaggo, wannan mutumin bai cancanci wulaƙanci ba. A harzike ce, ke komai ƙabli da ba'adinki da za ki kawo mini, babu inda za ki je.
Matuƙar ni ne zan baki umarni, idan kika yi masa addu'a ma a gida ta isa. Yana gama maganarsa ya saka ya fice daga ɗakin. Rasa bakin magana ne kawai na tsirawa guri guda ido, ina kuma mamakin al'amarin. Jamila ashe ciki ta samu, sai bayan sun je asibiti ne likita ya tabbatar musu da shi. Kali ya yi farin ciki sosai, sai dai kuma likita ya kafa sharuɗan domin ingantuwar cikin nasu. Mahaifar Jamila ba ta da ƙwari, tana da saurin buɗewa. Likitan ya ce kada ta dinga ɗaukar abu mai nauyi, babu zirga-zirga, sannan kuma shi ma Khalid ɗin kada ya takura mata da fitina. Duk abin da za su yi su bari cikin ya yi ƙwari tukunna. Jamila rawar kai ya ƙaru, sai langwabewa take yi, miji na rarrashinta. Baito kakarsu kullum kullo kaya ta tare a gidan, wai ta zo ta yi jinyarta. Zuwan ta ne ma ya sa na san da samuwar cikin, dan har sashe na ta shigo tana yar min da habaici, ni dai uffan ban ci mata ba. Ta gaji da surutanta ta tashi ta tafi. Tunda likita ya kafa masa wannan sharaɗin, ya takura min da fitina, babu dare babu rana. Gajiya ne na daina yarda yana wahalar da ni, da yake makiri ne, sai wani shagwabe mani sa'in har wani sa'in ma har kuka yake min, yayi ta rarrashi na, amma fa idan rashin mutuncin sa ya zo sai ya sauke min sama da kwando 10. Hakuri kawai nake da zaman auren domin na san ibada ne. Gwaggo ta zo ta duba Jamila da 'yan kayan dubiyarta, wurin da ta fara yada zango. Muka gaisa sosai, na bata abinci ta ci ta ƙoshi. Sai bayan ta yi sallah azhar ne ta kalle ni cikin kuma alhini ta ce, "Ke ko Sa'ida, me yake damun ki? Na ga kin yi rama, dubi ƙashin wuya, ko dai kishi kika sa a ranki?" Girgiza kaina kawai na ce, "Gwaggo, wani irin kishi kuma? Khalid ne kawai ke azabtar da ni, ya ki bari mu zauna lafiya. Masifar yau daban ta gobe daban, kullum babu sassauci." Ta ce, "Me yasa kin san halinsa ba za ki haƙurin zama da shi ba? Ina nufin ki ƙoƙarin ganin kin kau da abin da zai kawo muku saɓani a tsakaninku." Girgiza kaina ne na ce, "Gwaggo kenan, ban san me zan ce miki ba, amma ni na san ta kowane ɓangare ba na zaluntar yaron nan, shine kawai ya kasa kwantar da hankalinsa." Ta ce, "To kuwa idan haka ne zai zo ya same ni. Ni ba na son rashin adalci, na lura dama kamar ya fi karkata a gurin kishiyar ki, to matuƙar ya ce ba zai yi adalci a tsakankanin ku ba, yana tare da fushin Ubangiji." Na ce, "Yana dai da kyau ki zaunar da shi ki masa faɗa. Ni na gaji da wannan masifar wallahi." Ta ce, "Kada ki damu, tashi ki raka ni na duba jikin nata." Hijabi na sa maka fita tare. Kace kace muka samu falon Baito da kuma Ummatu da mahaifiyar Jamila suna zaune, sai hira suke yi, kuma sun ci abinci duk sun baje baje da shi a kasan kafet. Jamila kuma na kwanciya akan dogo kujera tana bacci. Gogo ta samu wuri ta zauna tana kallon Ummatu, ta ce, "Ashe nan kika nufo ke ma?" Cikin inda inda ta ce, "Eh wallahi, na zo duba jikin nata ne." Ta ce, "Ai babu laifi." A nutse na gaisa da su, suka amsa babu yabo kuma babu fallasa. Gogo kuwa babu wacce ta gaisar a cikinsu, ya mutsa fuskar ta ta ce, "Ku kuwa dan Allah ba kwa jin tsami da karni a falon nan? Wace irin rayuwa ce wannan? Ku zo gidan yara kuna barna a maimakon gyara." Falon ya tsaye cikin zuciyata na ce, "Gwaggo, ba a ci miki bashi." Ta ci gaba da cewa, "Ai amfanin zuwan ku shine ku yi mata gyare-gyare, ku sa ta ce wanka, ku kwantar mata da hankali, amma duba don Allah sai hayaniya kuke, kun yi kace-kace da gurin. Haba Baito, a wannan zamanin da ake saurin ɗaukar ciwo, ai idan su ba su da hankali, ke kina da shi sai ki tsawatar musu." Baito ta ɓata ranta da faɗin, "Gwaggo, matsala ta da ke kenan, shiga sabgar da bata shafe ki ba. Ina ruwanki da abin da idan ki ya gane miki?" Ta ce, "Babu ruwana, amma ni ba zan ga abin da bai dace ba na yi shiru, dole sai na faɗi gaskiya. Ko da za ku tsire, ku tsire da tsinken tsire ne, ko da za ku tsire ni da tsinken tsire ne." Na ce, "Gwaggo, dan Allah magana ta isa haka." Jamila ta miƙe zaune tana hamma, Gwaggo ta zuba mata ido tana kallo, magana ce a bakinta amma da ya ce shiru. Jamila kamar bata bata su ta gaishe ta, ni kuwa aiko kallon inda nake ma bata ba. Gwaggo ta ce, "Jamila, ga kayan lambuna na kawo miki, Allah ya ƙara sauƙi ya raba lafiya." Gaba ɗaya suka amsa da amin ya Allah. Ta miƙe tana gyara lullubin mayafinta. "To ni zan tafi." Miƙewa na Baito da Ummatu suka ce, "To shikenan, mu ma yanzu nan za mu taho." Ta ce, "Oh oh, kuna iya dai kwanciyar kuma, tunda zaman ku a gurin shine zai bata lafiya. Ciki dai ba a kanta aka fara ba, kuma ba za a ƙare a kanta ba." Baito ta ce, "Ramatu, wannan habaicin ya isa haka, ko dan kin ga na yi miki shiru ne. Ciki dai Allah ne ya ba Jamila, kuma babu mahalukin da ya isa ya ce ciki ba na Khalid ba ne." Gwaggo tana ƙoƙarin magana na rufe mata baki da sauri, na riƙe hannunta na jata muka fita daga falon.
Kamar yar jagora haka nake jaye da gwaggo, na riƙe mata hannu sai fisgewa take tana faɗan, "Saka ma hannuna, ni ba mahaukaciya bace, sai jana kike yi, ina za ki kai ni?" Kallanta ne tana gyara mayafinta, na ce, "Gwaggo, dan Allah ki dinga haƙuri da rayuwa, wannan cacar bakin da kuke yi san bai dace ba. Yanzu an riga an zama ɗaya, ni wallahi zuciya ɗaya nake zaune da Jamila, shi yasa kwata-kwata bana ɗaukar ta a matsayin kishiya sai yar uwa." A jiya zuciya ta sauke ta ce, "To na ji daɗi da kika faɗi haka, saboda haka sai ki ci gaba da zama da ita da zuciya ɗaya. Idan ma ita ta rufe ki ta kuma yi maki sharri, zai koma kanta. Sannan kuma kina magana akan su, sannan kina magana akan su Baito, kin dai san halina, ni ba zan ga ana yin abu ba daidai ba na yi shiru da bakin nan nawa ba, sai na faɗa musu gaskiya, sai dai duk abin da za su yi." Na ce, "To gurin faɗar gaskiya ki, kin san irin maganar da zaki dinga faɗa, don Allah." Shiru ne, shiru ta yi, ta ce, "Mu je na sa direba ya kai ki gida ko goggo?" Ta ce, "To zaman me zan yi, tunda dai na yi abin da zan yi, sai dai idan jarumi ya dawo ki faɗa masa cewa ina neman sa, domin da ƙyar idan zai je inda nake, tunda ba kullum yake zuwa ba." Na ce, "To shikenan, insha Allah zan faɗa masa." Ina tsaye direba ya ja motar, mai gadi ya buɗe gate, suka fita daga gidan. A jiya zuciya na sauke tare da juyawa da niyyar komawa cikin gidan. "Baito, wai menene na ga tun da na shigo kike shan kunu? Ko kin gaji da zaman jiyar ne, kina so ne ki tafi gida?" Kali ne yake wannan magana a lokacin da ya dawo gidan. Cikin bacin rai tace, "Kali, raina ne a ɓaci wallahi, saboda bayan fitarka daga gida har kakarka gwaggo da matarka suka zo hannan inda nake suka ci mana mutunci, har da kiran zuri'anmu da makwaɗaita, matalauta, ƙazamai, kai babu dai irin cin mutuncin da ba su yi mana ba. Ƙarara suka nuna mana baƙin cikinsu akan cikin da ke jikin Jamila. Al'amarin ya bani mamaki sosai." Shiru yana kallonta da nazarin maganar ta, ya san halin gwaggo da faɗin gaskiya da kuma rashin haƙuri, amma baya tsammanin za ta yi irin wannan cin mutunci. Kuma tun da ta samu labarin cikin Jamila take farin ciki da addu'ar sauka lafiya, shi yasa yake nazarin maganar tata. Baito ta ce, "Ai da ma na san ba yarda za ka yi ba, tunda kai kullum baka son laifin kakarka. Ƙiri-ƙiri ka nuna mana cewa ta fi mu muhimmanci a rayuwarka." Ya ce, "Baito, ki haƙuri don Allah, zan yi bincike akan maganar ki, idan kuma na gano da sanya hannun Sa'ida a cikin al'amarin zan ɗauki mataki, domin ni babu wata mace da zan aura ta raina min dangi." Baito ta ce, "Ai shi kenan, tunda ka ƙaryata magana ta, sai ka je ka yi ta binciken." Shiru ya mata, ya mayar da hankalinsa kan Jamila da ke zaune a gefensa tana faman ya matsa fuska. "Ya jikin, ina jikin naki? Ina fata dai lafiya." A shagwaba ta ce, "Lafiya kalau, amma fa bebin nan naka yana wahalar da ni. Ko haka ko ba haka ba, Baito?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa haka ne mana, wannan cikin ai tsirfarsa yawa ne ta gare shi." Ya ce, "To ko za ku je asibiti idan Allah ya kai mu?" Baito ta ce, "A'a, sai ai ba sai an je asibiti ba, laulayi ne kawai, kuma duk mai yaron ciki tana irin shi. Mu dai babban fatan mu yarinya ta haihu lafiya." Ya ce, "To shikenan, Allah ya ƙara lafiya kuma sauke ta lafiya." Gabaki ɗaya suka amsa da amin. Miƙewa ya da wayoyinsa a hannu ya ce, "Ni zan shiga na watsa ruwa na kwanta na huta, sai da safe in Allah ya kai mu." Baito ta ce, "To Allah ya tashe mu lafiya." Jamila ko shiru tai tana bin shi da kallon wani irin bakin kishi yana taso mata. Gaskiya ta kusa ta karya dokar likitan nan, don ba za ta iya jure rashin mijinta ba. Jin motsin shigowarsa ne ya sa na yi shaurin kallon bakin ƙofar. Ido muka hada da shi a lokacin da ya shigo falon. A nutse ne masa barka da zuwa, ya amsa tare da kuma nufar bedroom ɗin shi. Kamar kada na bi bayan nasa, sai da na miƙe na shiga ɗakin, na same shi zaune a bakin gadon yana kwance necktie ɗin wuyansa. Kallo na ya nan na ga yanda ƙwayoyin idanunsa suka canja. A nutse na ce, "Da alama dai baka jin daɗi." Shiru ya, bai ce min komai ba. Ya kwance agogo hannunsa ya ajiye kan bedside trouser ɗin jikinsa, ya cire ya kwanta, daga shi sai gajeren wando. Zama ne kusa da shi da faɗin, "Ba za ka yi wanka ba? Za ka kwanta, ga abinci can kuma yana jiran ka." "Babu wani abu da zan iya gabatarwa a halin yanzu." A nutse na ce, "Saboda me? Ko wani abu na damun ka ne?" Ido ya kura min yana mani wani irin kallo, lokaci guda kuma na fahimci abin da yake da akwai. Bata raina na fara ƙoƙarin barin gurin. Da sauri ya janyo hannuna na afka kan shi, rungume ne tsamtsam a jikinsa yana shashafa ni. "Kada ki ce zaki hana ni, don Allah ki bari na yi koda sau ɗaya ne. Wallahi da masifar sha'a na yi ni da kuma kyar na dinga gabatar da al'amurana. Ki taimaka min, kin ji antina?" A jiya zuciya na sauke na ce, "Khalid, ka iya daɗin baki idan kuma kana neman biyan buƙatar ka. Ko me yasa wai Baka ganin mutunci na sai sanda kake buƙata ta? Yana sumbata ɗin fuskar ta yace, "A'a, ni kin yi mini mummunar fassara, san ba haka nake ba. Mutukar kin ga ina miki faɗa akan wani dalili ne na daban, amma ba wannan ba." Shiru kawai ne masa saboda na san duk tawayen da zan yi masa ba zan ci riba ba, tunda ya riga ya matse, na san sai ya biya bukatarsa. Sosai na ji jiki a jiki a hannunsa. Kafin ya saurara min, ina kallon sai sa wandonsa ya nufi toilet domin tsarkake jikinsa. Har ya fito ban motsa ba, ina nan kwance gadon, zazzafan zazzaɓi ya rufe ni. Sai da ya kimtsa jikinsa ya zo ya tsaya a kaina da faɗin, "Har yanzu baki tashi ba ko dai sai na ƙara wani?" Ido a rufe na ce masa, "Zazzaɓi ne ya rufe ni wallahi." Ya ce, "Sannu, ki daure ki tashi ki wanke najasar da ke jikinki. Ina falo ina jiran ki." Hanyar fita ya kama, ido na na buɗe ina kuma kallon sa yana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Na ce, "Ka zo ka taimaka min mana, kai na yi mini nauyi sosai." Dawowa ya miƙar da ni tsaye, kalle ni da faɗin, "Ko na ɗauke ki ne?" Girgiza kaina ne kawai, na sa hannu na kafaɗarsa ya riƙe ni muka nufi toilet ɗin. Sai da ya tabbatar ta fara wankan sannan ya fita daga ban ɗakin. To, masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku je ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.